Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a cikin wata munasabar ta goron sallah. To da yake an riga an saba, idan sallah ta ko ina a To da yake an riga an saba, idan sallah ta zo manya sukan bai wa yara goro. To gashi ni yaro ne, ɗan firamare ma, ku ko manya ne har da shehunnai ma. To kaga yaya kenan? Amma duk da haka bari na baku ɗan fari ƙarfa. Jama'ar garin Kano, ku shaida ne, idan sallah ta zo ta ko ina a ƙasar mu sai ka ji ana ya sallah, ana faɗin sallah lafiya ƙalau ba matsala. Amma yanzu a Najeriya an yi juyin waina, sai dai a ce lafiya amma ko dai ba lau ba, saboda yanzu Buhari ne ke mulki, dogo mai doguwar mugunta, gashi siriri ne amma sharrinsa kakkaura ne, maƙetaci bai da kama, gobara mai cinye hatsin marayu, annoba mai tada gari, tsumagiyar kan hanya baki bar yaro ba balle babba, muguwar uwa mai wa ɗana tafilla, shegen ɓera mai tsinka carbin liman, shegen bunsuru mai mayar da babatar ta koma bata. ‘Yan ƙasa suna ƙaunar ka, kai ko kana ta yi musu zilla. Idan an zo batun yaudara tilas a ce maka sarki mai kukan munafurci gaban talakawa. Shugaban da ba ruwansa da Allah, shi Amerika yake fuskanta, komai ta ce ya yi zai yi dan dai kawai ta bar shi a mulki. Ran nan a gun biki da ya shirya, matarsa rigar miliyan 1.5 ta sa a jikinta. Su ko matan 'yan ƙasa ko atamfar nan a shashagare sun kasa ɗinkawa, ana ta abinci. Wallahi wannan shugaban mugu ne, da yawan masu jari da yanzu sun kakkarye, noma ko a wasu sassan ƙasar mu ba ta yiwuwa, da sun fita gonakin nasu sai a sau musu dalma, a kame wasu kuma a ce sai sun biya miliyoyi. Tambayi 'yan Zamfara ko Katsina ko Neja ko Kaduna su ƙara baka bayani. Wallahi ba mamaki ka zub da hawaye. Mu almajiran Sayyid Zakzaky ko mu ne farko. Zaluncin Buhari ta kan ya fara. Ya ku 'yan uwa, ku saurare ni, ko kun manta aika-aika da ta'annuti da mugun aiki da Buhari ya yi a kanmu a baya, kuma har yanzu bai daina ba. Haba 'yan uwa, ku tashi mu farka, ku tuna Buhari ya kashe mana mata, ya kashe mana yara, ya kashe jarirai, ya kashe mu samari, ya kashe 'yan mata, ya kashe tsofaffi. Kai, inna lillahi la ilaha illallah. Buhari ya kashe mana manyan malaman mu masu kasko. Malam Alkanawi baya nan, Malam Mukhtar Sahabi ma baya nan, Dr. Mustapha Umar Sa'idu ma baya nan. Kai, uwa, ina rahamar mu, ina izzar mu ne, ina darajar mu? Sayyid Zakzaky uban su Muhammad, Sayyid Zakzaky uban su Muhammad, Sayyid Zakzaky uban su Muhammad. A gidan Sayyid Zakzaky yau babu Sayyid Ahmad, babu Sayyid Hamid, babu Sayyid Muhammad, babu Sayyid Hanbal, babu Sayyid Haidar, babu Sayyid Humaidi ɗan autarsu. Haba 'yan uwa rijalillahi, wallahi tallahi mun ci amana. Sayyid kusan shekara 5 yana a hannunsu. Mun ƙi mu fito mu yi abin da ya dace a kan batun jagora. Su kuma kullum burin kashe shi suke yi rijalillahi. Hayya ala difa rijalillahi. Hayya ala difa rijalillahi. Hayya ala difa rijalillahi. Wallahi na yi rantsuwa da girman Allah, idan rabin ɗan uwa almajiran nan suka cunkushe a Abuja, wallahi cikin kwana guda za a sau mana malam, ko kuma ƙasar ta dagule har Buhari ma ya kama gabansa. Dr. Sunusi, mu je zuwa, mu kan muna bayan ku, tunda Sayyid Zakzaky yana cikin sha'anin ku. Wallahi ƙaryar ɗan mutum ko aljan ya zo ganin bayan ku. Ya Ubangijin Musa da Isa, ya mai saukowa ruwa daga sama, mun kawo ƙara gabanka, kuma muna roƙonka, mun san kai ne mai taimakon wanda aka zalunta. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda yake da hannu a cikin zaluncin da ake mana, a nan ƙasar yake ko a waje, soja ne ko ɗan siyasa, mai mulki ne ko talaka, sarki ne ko bafade, mai kuɗi ne ko miskini, malami ne ko ɗalibi, mace ce ko namiji, mutum ne ko aljan, ya Allah, don matsayin Annabi Muhammad, ka tsine musu albarka, ka wulaƙanta su, ka ɗora musu ciwon da ba za su taɓa warkewa ba, ka ƙwace duk abin da ka ba su, ka nuna mana mummunan ƙarshen su. Bi haƙƙi Muhammadun wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.